Ɗa ya ci kuɗin sa ha kawai ka kamo mutum lafiyayyen mutum kawai ka zo ka sayar da shi ka ce bawa ne, kamar yadda 'yan kidnapping suke yi. An fahimta? Su kamo mutum su siyar da shi. Yanzu abin ya zama babban kasuwanci malam, babban kasuwa aka buɗe yanzu. Yanzu abin da suke ba wai makan magana in sun sato ka ba ne, a'a, su su anshi kuɗin fansan da kansu. Abin da suke shine in sun sato ka sai su siyar ma 'yan uwansu 'yan kidnapping miliyan 2 misali, so kuma 'yan uwansu sai su siyar da shi miliyan 4 ko 5. Kaga sun ci ribar nawa? Miliyan 3 akai ko miliyan 2. Haka ake yi. An koma kawai cinikin bayi. Haka ake kama mutane ake musu irin wannan tijara. Abin mamaki da kake gani yanzu, wa kidnapping ya zama ruwan dare, har da mata ma suna yi. Ɗazun nan daga jiya zuwa yau na kalla rahoto na mata, ina ga ya kai biyu da suke, biyu ne ko da suke harkan kidnapping. Wasu wata a Kano ga ta nan ta kama kankare da gida malam. Aka zo aka kama su da bindiga malam da harsasha. In kaga inda aka sawo harshashin a bindigan, ba za ka ɗauka nan an aje bindiga a nan ba, a jikin mashin ne, amma ta wajen seat aka aje shi. Suke kidnapping. Mijinta babban ɓarawo ne, aka kashe shi ta fuska wajen satan sanu. Ita kuma kawai sai ta balle ta zama babban yar garkuwa da mutane. In ka kalle ta da hijabinta da kawai ba za ka ce za ta yi ba. Wannan musiba da ya shigo arewa, ba mu sai da za a yi wannan musiba ya kare ba. Babba kidnapping, mata kidnapping, hatta yara ƙanana. Wani yaro fa da aka nuno shi ɗan shekara bai kai shekara 22 ba, billahi lazi, shi ma ya kidnapping. 16, wai shi ma ya kidnapping, shi ma ya kidnapping. Ku ba ku fahimci karatun ba ko? Karatun da nake so ku fahimta, na taɓa wasu maganganu da yawa. Arewan nan in bancin Allah ya tsaya ma arewa, billahi lazi na rantse da Allah, ya zuwa 2021 nan babu labarin arewa. Aka ɗauko bala'in ƙwaya aka narka ma 'yan arewa. Ya zamanto 'yan arewa yanzu ƙwaya ya zama bala'i. Ba babba ba yaro, kowa ƙwaya. Mata ma da ba a san su da sha ba, matan aure yanzu sun shiga harkan ƙwaya. Kuma daga ina ake ɗauko ƙwayan nan? Dilolinsa an san su, manya ne a ƙasan nan, kuma suke wannan abubuwan. Abin mamaki, daga can kudanci za a je a yi odan ƙwayan nan a shigo da shi arewacin Najeriya a tanar kama matasanmu suna shan ƙwayan nan. Ba batun maganan karatu yanzu. Ba yadda za a yi saurayin ya sha ƙwaya ya zo batun maganan wai ya zo ya karatu ya zama wai shugaban ƙasa a ƙasan nan. Ana so a waye gari ta fuskan in an gama da matasanmu, to kaga nan gaba ba yadda za a yi ku nemo wani ya zama shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban sojoji ko mataimakin shugaban sojoji ko wani abu makamanta haka. Da aka ga wannan abin yana shigan mu, abin da bai gama ci ba, sai aka ɗauko bala'i na kidnapping. Kidnapping ɗin nan kowa ya sani ba arewa ka fara shi ba. Wani ne kawai ɗan kudancin Najeriya nan yana na ala ce mashi Evans, yana zuwa ya fara kaman da wasa fa. Mutumin nan kuma yana nan a raye yanzu, yana nan a raye, ba wani batun maganan wai za a hukunta shi. Mutumin nan yana zuwa ya fara magana, ya fara harkan kidnapping. Kai in ga maka yan arewa, kai ka san turo shi aka yi, billahi lazi. Kai ka san ba wai kawai shirya abin aka yi. Ku buɗe ku yi show yan arewa su gani, in suka gani, in suka fara, to magana ya kare. To kuma gashi an yi show din an buɗe, kuma yan arewa tun da suka ɗauka magana, kuma yanzu kuma abin gaba yake ƙara baya baya yake ba. Saboda an fahimci an tura mai yan arewa talauci. Bayan an tura mai yan arewa talauci, sai aka tura musu abubuwan da za su riƙa yi domin ceton kansu da talaucin, sai aka tura kidnapping. Mace malam, mace da kidnapping, kai abu ya lalace. Mace ka kalle ta fa jama'a, da hijabinta da komai, da kidnapping. Kai ba an shiga musiba ba. To yanzu idan wannan abin Allah bai Allah to yanzu tukunna a tunaninka ta ina za a magance wannan matsala? Ta ina za a magance wannan matsala? To ni abin da nake gani, shawarar da nake bayarwa kan abin yadda za a magance matsalar kidnapping a Najeriya, banda matsala ta a yaƙi da su da ake da bindiga da 'yan sanda da sojoji, to akwai salo ta karantarwa wanda zan faɗi wani abu wanda duk da muna da matsala ina faɗi, kuma mu a ƙa'ida mu karantarwa mu ko muna da matsala kai ta babin aƙida ko ta babin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da kai wani abu na yabawa za mu yaba maka.
Wannan shine ka'ida wannan tafiyar tamu. Dr. Ahmad Gumi, Allah ya taimake shi. Allah kuma ya nuna mashi abubuwan da yake na kuskure cikin aƙidinsa ya gyara. Amma wannan salo da ya ɗauka ta harkar da'awa, kwanan nan ya je ƙauyen Giwa, alhamdulillahi, abinda muka shaida da idan mu mun gani. Ya je ya yi da'awa, 'yan kidnapping an ce sun kai guda nawa ne wanda suka aje makamansu? Su 600 'yan kidnapping suka aje makamansu. Kuma abinda kuke nake so ku sani, yana daga cikin babban abin da ya addabi matsalan kidnapping akwai babban jahilci. Kuma kowa ya shaida, akwai wanda aka taba kama, ka gan shi da kayan sojoji, wallahi shi bai san ma sallah azhar raka'a nawa ba ne. Kuma kun ji interview din da aka yi da shi. Ire-iren su su suka yawa cikin mutanen nan. To kaga ya kamata a ce yadda mutumin ne ya ɗauko wannan hanya, to a manta da abubuwa na matsin maganan matsala aƙidarsa, a yi koyi da shi. Malaman da suke jihar Zamfara, jihar Sokoto, to ya kamata a ce sun ɗau wannan salon ta tashi wajen shiga ina ne ƙauyukan da aka san addini bai kai ba yadda ya kamata, a shiga ajiya ya ɗaɗa a wajen. Sannan gwamnati ta sa hannu, shi ma an ka lura ka ai gwamnati ta sa mai hannu, a gan shi da sojoji da 'yan sanda da waye-waye, an fahimta ai. To gaskiya ta fuskan karantarwa ne, wanda misali in kuka duba matsalar Boko Haram, yana daga cikin abin da ya ta'azzara ta shine rashin shigan malamai cikinta wajen ƙoƙarin wayar da kan mutane. Don saboda lokaci ita gwamnati a wani lokacin ma faɗa da malaman take yi, domin tana ganin duk wanda ya magana kan Boko Haram za a zo a kama shi, a ce to ko ka kana da alaka da su ne. An fahimta? To da malamai sun shiga a wannan lokacin sun wayar da kan matasa a lokacin da Boko Haram ta kai da ta kai ba yanzu. To amma matsalan sai aka yi ta amfani da ƙarfin makamai, amma har yanzu an kasa gamawa da su. To ta fuskan karantar wannan zai sa a yi maganin wannan wa. To saboda haka na ji gwamnan jihar Zamfara kamar na ji ya yi magana ne cewa ya kamata malaman da Ahmad Gumi ya zo jihar Zamfara ya taimaka musu. Ba batun maganin dakta ya je jihar Zamfara ba ne, a'a, su ba malamai ne a jihar Zamfara. To wai zaman me muke yi ne wai tukunna? Ni na rasa. Shi kenan zai mu zo mu zauna a masallaci, mu zo mu kama karanta kawai tafsirin Alkur'ani ko hadisin manzo Allah, ana can ana kashe mutane a ƙauye. Kuma an san babban wannan sila akwai jahilci. In an je an karantar da mutanen nan addini, wallahi ba za su yi haka ba. Kuma ga misali kun gani. Da haka wannan abin da ya yi muna jinjina masa, Allah ya taimake shi ya kuma yawaita mana irinsu. Shi yasa mu ma muka ce dole mu fara, duk da mu matsalan nan ba mu cika fama da matsalan ba sosai, amma duk da haka wani allura ne kan abin da ya shafi Kiristoci da suke zuwa suna mayar da mutane kafirai. Kuma yanzu kwanan nan insha Allah in mun gama ajanda ta ƙauyen da muka je, akwai wata ƙauye shi ma da muka ji labari, kuma za mu dara wajen insha Allah kwanan nan. Amma sai mun gama da wannan ajanda da muka faro tukunna, domin muna ban abin daki daki ne. A za ka kira sallah ko? Kira sallah sai mu yi bayanin fata alheri zuwa ga bayan Allah su. Bismillah.